Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau ma dai mun zo muku da batun duba kwakwalwar Abdul Jabbar da kotu ta ba da umarnin aje gidan mahaukata domin a duba kwakwalwar Abdul Jabbar da kuma lafiyar kunnensa. Sai gashi wani abu ya fito mara daɗin ji bayan an je an yi gwajin kwakwalwar kuma an gaya mai sakamako. Mai sauraro, gyara zama domin jin yadda ta kaya, amma kafin mu kawo maka cikakken yadda abin yake, ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa. Dan sannan kuma ku kasance har zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin ku ji yadda abin ya kaya. Sanin kanku ne dai an ta dambarwa a kan Abdul Jabbar ɗin bisa wasu abubuwa da ya yi wanda malamai suka sa shi a gaba, suka buƙaci ya kawo hujja, ya kuma kasa kawowa, wanda wannan dalili ya sa jami'an rundunar 'yan sanda suka yi ciki da shi zuwa caji ofis, wanda daga caji ofis ne aka kai shi gaban alkali Kuliya Mantasabo, wanda da ya mai tambayoyi ya tabbatar da cewar ba za a samu waɗannan amsoshi ba, ya aika da shi gidan ɗan Kande, gidan gyaran hali ko kuma a ce fursuna, domin ya je ya girbi irin abin da ya shuka kafin a ci gaba da yin shari'ar. Wanda a wannan lokaci kowa ya ga cikakken bidiyon yadda aka sa Abdul Jabbar ɗin a gaba bisa cewar ya ga wasu hadisai kuma ana amfani da su a addinin Musulunci, waɗanda wannan hadisai cin mutunci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda idan Abdul Jabbar ya karanto waɗannan hadisai, duk wani mutum mai mutunci da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ji babu daɗi bisa jin waɗannan katobara ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Abdul Jabbar dai a wancan lokaci ya bugi ƙirji ya tabbatar da cewar duk wani malami da za su zauna akan ya tabbatar mai da waɗannan hadisai ya zo su zauna, kowane shi a faɗin duniya. Kafin dai mu kai ga ci gaba da muku wannan sharhi, maganar abinda asibitin mahaukata suka tabbatar da cewar Abdul Jabbar sun gwada shi, sun gano cewar Abdul Jabbar ba shi da wata matsala a kwakwalwarsa, kuma suka aiko wa da alkali Kuliya Mantasabo sakamakon wannan abu, wanda sai dai hakan ya ƙara haifarwa da Abdul Jabbar wata gagarumar matsala, domin kuwa ya ɗebi gaggan lauyoyi domin su kare shi a kotu bisa wannan katobara da ya yi, wanda idan an zo gaban alkali an yi wa Abdul Jabbar tambaya akan tuhume-tuhumen da ake mai guda huɗu, da an karanto mai kunshin tuhuma ta ɗaya sai ya biris ya shiru kamar baya ji. Idan an karanto mai ta biyu sai shi ma ya biris kamar baya ji, har sai da aka karanto mai kunshin tuhumar da ake mai ƙwaya huɗu, wanda sai ya kunnan uwar shegu ya ci gaba da al'amuran shi kamar ba da shi ake magana ba. Wanda hakan ya sa alkali Kuliya Mantasabo ya ce to a je a duba lafiyar kwakwalwar Abdul Jabbar ɗin a asibitin mahaukata da ke Dawanau, sannan a garzaya da shi a duba lafiyar kunnensa, ko dai baya jin maganar da alkalin yake yi ko kuma tambayar da alkalin yake yi wa Abdul Jabbar ɗin. Saboda za a mai magana a tambaye shi sai ya shiru, a ƙara tambayarsa ya ƙara shiru, wanda har aka fita daga kotu ba a samu abin da ake so ba, ma'ana baiwa shari'a haɗin kai. Wannan al'amari dai ya daɗe yana faruwa, wanda Abdul Jabbar ɗin yake karanto hadisai waɗanda suke nuna cin mutunci ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, wadda malamai suka ga cewar su ne fa magada annabawa, suka samu Abdul Jabbar ɗin kamar yadda ya ce gwamnatin jihar Kano ta haɗa musu zama da duk wani malami da ya yarda da kansa, domin Ya amsa ko kuma ya kawo waɗannan hujjoji, ya kuma gaya wa gwamnatin jihar Kano cewar ya shirya littattafai har guda 200 wanda hujjojin duka abin da ya faɗa suna cikin wannan littafi, kuma ya taho da mai buɗa mai wannan littafi idan ya faɗo hadisin. Wanda da aka zo zama da malamai bisa tuhumar da ake mai ko kuma muƙabalar da shi ya shirya ta, ya ce a gaya mai duk abin da ya faɗa zai buɗo littafi ya maimaita. Ana tashi ba a faɗo mai abin da ya faɗa ba, danna mai rikodin aka ya ji muryar tashi da kansa irin abin da ya faɗa, zai faɗo wani hadisi wanda ya nuna cin mutunci ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda a rikodin ɗin wannan cin mutunci da ya faɗo bai gaza minti 1 ba ko rabin minti, sai a ce an baiwa shehun malamin shi Abdul Jabbar minti har 10 ya buɗo littafin da ya ga wannan hadisi ya karanta, saboda mutane waɗanda suke ba masu tarin ilimi ba suna yarda da wannan maganganu da kake yi. Abdul Jabbar idan an bashi minti 10 ya kawo wannan hadisai, sai a gurin aka tabbatar da cewar Abdul Jabbar wannan abu ba a cikin hadisi yake ganin su ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ya fara surutai ya ce shi fa minti 10 ba a mai adalci ba, a ce ya buɗo hadisi a minti 10 ya faɗa. Aka yi idan aka ce ya buɗo sai ya ƙi, wanda sai bayan minti 10 nan nasa sun ƙare da aka bashi, babu mai sa mai baki har ya gama magana, sai malaman su ɗauki littafi su buɗo lambar hadisin da ya faɗa su karanta hadisin, sai a ji ba irin hadisin da Abdul Jabbar ɗin ya kawo ba ne ba, wani abu ya kawo wanda babu shi a cikin littafin da ya ce yana tuhumar wannan littafi da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu jama'a, fi sabilillahi, tsakani da Allah, ka ce akwai abu a cikin littafi, ka karanto, ga muryar kanan an sa ka yi rikodin ka faɗa, an ɗauko an ce ka ɗauko littafin ka buɗo, ka ƙi buɗowa, an ɗauko an karanta, waɗanda ma'abota ilimi ne suka karanta wannan hadisi suka fassara ba irin fassarar da kai ba, kuma malaman larabci suna wannan guri wanda ba malaman izala ko kuma Tijjaniya ko wata ɗariƙa guda ɗaya aka ɗauko ba, malamai ne na duka haɗakar ɗariƙu, kada ma a ce 'yan ɗariƙa kaza sun ƙi wa Abdul Jabbarin adalci. Wanda wannan al'amari dai da ya faru, malaman suna ɗauka su karanto hadisin, kaga kuwa wannan zagi da cin mutunci da kace an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an bincika an ga babu wannan zagi, to kaga Abdul Jabbaru wane ne yayi wannan zagi? Allah dai ya datar da mu kuma ya sa mu bi malamanmu waɗanda suke bin Allah subhanahu wa ta'ala da kare mutuncin manzon Allah.